Faransa ta zargi Rasha da yi mata kutse ta yanar intanet. An samu asarar rayuka sakamakon katsewar wutar lantarki da aka samu a ƙasar Spain. Fadar Vatican ta ce wasu daga cikin masu zaɓen Paparoma ba za su samu damar shiga zaɓen da za a yi ba. Faransa ta zargi ƙasar Rasha da yi mata kutse ta yanar intanet a wasu cibiyoyinta da ma wasu tarurruka da aka yi a ƙasar a baya. Tarurrukan da suka haɗa da wasannin Olympics da Faransa ta ɗauki baƙunci a bara, da kuma zaɓen ƙasar da aka yi a shekara ta 2017. A cikin sanarwar da ta fitar, Faransar ta yi Allah wadai da kutsen, tana mai ɗora alhakin hakan akan sashen leƙen asiri na rundunar sojin ƙasar Rasha. Faransar ta kuma zargi Rasha da yin amfani da irin wannan dabarar wajen yin kutse ga kafar talabijin ta TV5 a Faransa, a wani yunƙuri na yin zagon ƙasa ga zaɓen ƙasar da aka yi a 2017. Gwamnatin Paris ta dai tare da haɗin gwiwar ƙawayenta sun da sha alwashin yin dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile kutse daga Rasha. Shekarun baya-bayan nan dai ana zargin rundunar soji a Rasha da yin kutse ta hanyar intanet ga wasu ƙasashen nahiyar Turai, ciki har da tarayyar Jamus. Ko a shekara ta 2015 ma gwamnatin Jamus ta zargi Rashar da yi mata kutse, musamman ga majalisar dokoki ta Bundestag. Wasu dattawa mutum uku sun mutu a Spain bayan sun shaƙi iskar da ta gurɓata da sinadarin carbon monoxide sakamakon amfani da injinan janareta a lokacin da aka samu katsewar wutar lantarki a faɗin ƙasar a jiya Litinin. 'Yan sanda sun ce an samu gawarwakin dattawan ne a gidajensu da ke a Tabodela, wani wajen da ke ɗauke da kimanin mutane 500,000 a arewa maso yammacin ƙasar. Jami'in agajin gaggawa ne da suka gano wato yawan sinadarin na carbon monoxide da ke shaƙe a gidajen, abin kuma da ya sanadiyar mutuwar mutanen. Wasu kafafun watsa labarai na cikin ƙasar Spain sun ba da labarin mutuwar wata mata a ɗaya hannun sanadin amfani da wutar kendir a daren da ya gabata. Mutane da dama ne dai suka yi amfani da kendir a Spain da kuma Portugal bayan katsewar wutar lantarki da aka yi na kwana guda, al'amarin da aka jima ba a ga irinsa ba tsawon shekaru a cikin ƙasashen. Ana shan labaran duniyar ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Fadar Vatican da ke birnin Roma na ƙasar Italiya ta ce wasu daga cikin manyan jagorori ba za su samu damar halartar taron da zai zaɓo sabon Paparoma da za a yi nan gaba cikin watan gobe ba, saboda dalilai masu nasaba da lafiya. Ko da yake fadar ta mabiya ɗariƙar Katolika a duniya ba ta bayyana sunayen waɗanda batun ya shafa ba. Ta dai ce manyan limaman na Katolika biyu ne za su rasa zaɓen sabon Paparoma na gaba. Hakanan ma a cewar fadar ta Vatican, tsohon babban cardinal na ɗariƙar wato Antonio Canizares shi ma ba zai halarci wannan taro ba saboda rashin ƙoshin lafiyar. Dama dai manyan limaman cardinal su 135 ne za su yi zaɓe a cikin yanayi na sirri da za a kwashe kwanaki ana yi domin samun sabon jagorar kuma jagoran Katolika na duniya bayan marigayi Papa Roma Francis. A ranar 7 ga watan na gobe na Mayu ne za a fara wannan zaɓen kuma da zai buƙaci samun 2/3 na ƙuri'un da ke adadin mutum 89 kenan jami'an kafin a kai ga samun sabon Papa Roma. A wannan Litinin din ne Rwanda ta raka wato rundunar haɗaka ta ƙasashen kudancin Afirka zuwa ƙasar Tanzania, yayin da suka janye daga gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Tun dai a watan Disambar shekarar 2023, wato bara ne dai aka tura dakarun domin taimakawa gwamnatin Kinshasa a yaƙin da take yi da 'yan tawaye a kan iyakar ta da Congo. Sai dai wato iyakar Congo, sai dai kuma gwamnatin Rwanda ta yi adawa da hakan, inda ta ce tura dakarun tamkar rura wutar rikicin ne.
A tsakiyar watan jiya ne dai ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka wato SADC ta ce za a fara janye dakarun. A saƙon da ta wato ya wallafa a shafin X da aka fi sani da Twitter a baya, ministan harkokin wajen ƙasar Rwanda Olivier Nduhungirehe ya ce janye dakarun wata alama ce ta nuna goyon baya ga shirin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya, kasancewar sun daɗe suna kawo tarnaƙi a wannan rikici. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan a zagaye na farko, za mu koma ga Abdulrahman Hassan.
A gaida Muntaka Ahiwa wanda ya fasara kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau, ba da cewar rahotanni daga Sudan na cewar mayaƙan rundunar ɗaukin gaggawa ta RSF sun hallaka gwamman 'yan gudun hijira. Ƙungiyar ma'aikatan jami'a a Nijar na yin yajin aiki na kwanaki 2, za a ji dalili. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da jigon rahotannin. A Najeriya, babbar jam'iyyar adawa wato PDP ta kammala gudanar da wani taron gaggawa da ta kira Abuja, inda suka tattauna akan batun ƙalubalen da jam'iyyar ke fuskanta na manyan 'ya'yanta da ke canza sheƙa da ma waɗanda suka nuna alamar yin haka. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Tsoro ko firgita shine halin da jam'iyyar PDP ta shiga da ya sanya jigajigan jam'iyyar ƙarƙashin kwamitin gudanarwa haɗuwa a hedikwatar jam'iyyar, inda suka kulle ƙofa na fiye da sa'o'i 4 a ƙoƙari na neman mafita daga wannan guguwar da ke kaɗawa wacce ke awon gaba da 'ya'yan jam'iyyar, kama daga gwamnoni zuwa ga 'yan majalisun dokokin Najeriya da ma matakai na ƙananan hukumomi. A taron nasu dai sun ɗauki matakai mabambanta, musamman ma dai ɗaukan matakin shari'a ga waɗanda suka ce sun fice daga jam'iyyar ba bisa ƙa'ida ba. Umar Iliya Damagun shine shugaban jam'iyyar ta PDP, ya yi man ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala taron da suka yi.
Abin da muka ce shine, na farko dai mun yi Allah wadai da su, kuma mun gode Allah ba su ce jam'iyya ta musu laifi ba. Duk lokacin da kake da kashi a gindinka, daga ka daka tsalle ka shiga jam'iyyar, to an yafe ma kai, kaman abun nan kake ka an wanke ma duk zunubinka. To ba mu yi mamaki ba, suna neman wankan zunubi, kuma duk kujerunmu da suka tafi da shi mun sa legal advisor mu a ya bi sawu ya karɓo mana kujerunmu.
Za ku ɗau matakin shari'a a kansu kenan?
Mun ɗauka ma, yanzu muna kai.
Duk da cewa kusan shekaru 2 kenan rabon jam'iyyar ta PDP da ta samu zaman lafiya bayan da ta sake shan kaye a babban zaɓen Najeriya a shekara ta 2023. Amma jam'iyyar bata taɓa fuskantar barazana irin wannan ba tun daga shekara ta 1998 da aka kafa jam'iyyar. A lokacin da ta ɗare kan mulki ta kwashe kusan shekaru 16 tana ɗanawa. Sanata Umar Ibrahim Tsauri jigo ne a jam'iyyar ta PDP ta 'yan adawa a tarayyar Najeriya.
Abin lura a nan shine wa'an suke fita ɗin masu rauni ne, wa'anda ke ba su rauni ba sa fita. To Hausawa sun ce da harhuwar yuyuyu ga ɗaya kwakwara. Duk wanda ake ganin zai zama matsala ga jam'iyyar PDP mai launi ya kamata ya batta yanzu kahin lokacin da zai mana illa ya zo. Gara mu rage mu kaɗan wa'anda muka tabbatar cewa ko da bindiga za a samu akai ba mu barin jam'iyyar PDP.
An kai ga shiga zargi na wasu 'ya'yan jam'iyyar na mata kafar ungulu waɗanda ake ganin sun raba kafa suna a cikin jam'iyyar, amma kuma ana ganin su dumu-dumu a jam'iyya mai mulki ta APC. Amma ko za su iya yin tasiri a wannan yunkurin da suke yi da mutane da dama suke ganin anya ba su makara ba? Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke Najeriya.
To, ni na ga wannan mataki ne mai kyau inda har za a samu nasararsa. Tilas ya kamata a ce shugabannin jam'iyyar da ma sauran 'yan jam'iyyar sun yi hoɓɓasa na ganin cewa irin wannan tururuwa da ake yi na ficewa daga jam'iyyar, ko an kawo ƙarshe ko dai an rage shi. To, Amma kuma magana hakan za a samu nasara ko ba za a samu nasara ba, wannan ma kuma akwai ayar tambaya. Sun yi sake ƙwarai da gaske, kowa yana cin karensa ba babbaka a cikin jam'iyyar.
Duk da wannan, a yanzu ana ta samun saɓani na ra'ayi a tsakanin masu yunƙuri na a samar da babban jam'iyya ɗaya tilo, inda shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, ya ce ahir, shi kuma ɗan takara na shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke nuna inda hankalinsa ya karkata. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To dangane da wannan batu na canjin sheƙa na 'ya'yan jam'iyyar adawar ta PDP da ake ci gaba da samu a Najeriya. Ta wayar tarho na tattauna da Hassan Sardauna, wani mai yin sharhi akan al'amura a tare ta Najeriya, domin jin yadda yake kallon wannan al'amari.
To na farko dai, a barin da 'yan adawa suke yi jam'iyyar su suna komawa jam'iyya mai kan mulki. Wannan yana nuna cewar demokaradiyya ta gaza, kuma mutane ba su da aƙida, ba don al'umma suke yin siyasa ba ko shugabanci. Hasali ma sun koma abin da duk suna yi suke yi suna yi don gaban kansu ne. Da zarar mutum ya samu biyan bukatan kansa, sai ka ji ya yi shiru, ba sauran amo, ba sauran magana akan ƙasa ko kuma al'ummansa. To idan aka ci gaba da yin haka, zai zamanto an koma abinda ba ture yake cewa one party system, wato jam'iyya da yake nan take jagoranci.
Wato me yasa takamaimai su a APC lokacin da suna adawa ba a samu haka ba, amma PDP ta ga zai haƙuri?
To abin da ya faru shine, a lokacin da APC take adawa, ya zamanto suna da jam'iyyu wanda suke da gwamnoni a ɓangare daban-daban. Misali, a ɓangaren kudu maso yamma, idan ka duba tarihi farko 1999, za ka ga AD ne. Nan kuma a ɓangaren wasu sassa na arewa, musamman irin arewa maso gabas da wasu sassa na arewa maso yamma, za ka ga jam'iyyar ANPP ce, wato irin Sokoto, jihar Kebbi da Zamfara, sannan da wani lokaci can a baya Jigawa, har kuma da Kano. To amma kamar Yobe da me take da suna Borno, za ka ga zallan adawa ce ta jam'iyyar ANPP. To sai zamanto a ƙasashen Ibo, wato aka samu jam'iyya ta bulla, wato ta APGA, wanda lokacin marigayi Chief Odumegwu Ojukwu shi yake jagoranta, shi ne ubanta. To sai zamanto da abin ya ci gaba, 'yan Najeriya sai suke ganin abubuwa na lalacewa, tunda ba abin da suke gani a lokacin jam'iyyar, lokacin da PDP take mulki, babu wani abu da za ka iya kwatantawa ya zama ya zo daidai da abin da suke gani kafin mulkin demokaradiyya. Sai suka fito suka yi bore, suka yi haɗaka, suka yanke hukuncin to dole ne ma su su yi tawaye, ma'ana su kauda, su haɗa kai su kauda jam'iyyar da take mulki, domin ta sha ta bugu har take faɗin cewar wata jam'iyya bata isa ta zo ta karɓe musu mulki ba, akalla sai sun shekara 60.
Babu wani sa hannu kuwa na gwamnati akan wannan al'amari, tunda a da an ce akwai doka da ta hana cewa in ka yi hijira ka je wata jam'iyya, to in kai dan majalisa ne ka rasa matsayinka. To amma a yanzu bisa ga duka alamu kun babu wannan doka.
To abin da kake faɗi na ko zargi, akwai alamu na wai me ake cewa irin biri yakan yi kama da mutum, domin za ka ga ai akwai kotuna da aka yanke hukunci, misali jihar Filato, irin shari'ar da aka yi a jihar Filato ita aka yi wa jihar Zamfara kafin wannan lokacin a shekara 2019, inda jam'iyyar APC mai mulki gabaki ɗaya ta rasa daga kujerar gwamna har zuwa kujerar ɗan majalisar jiha.
Misali, ƙoƙarin da PDP take na yin tarika, wani yunkuri ne kake gani da zai ƙara daidaita al'amuran jam'iyyar a samu sauƙin lamarin?
A kallon da nake yi, kusan fargan jaji ne, amma abin da na sani, a ko jam'iyyar APC akwai gwamnonin da ba daɗin abin suke ji ba, saboda kamar yadda ake gudanar da mulki irin ta wani ɓangare guda ko ma kabila guda ce kawai. A kabilar ma idan ka ta ce akwai wanda suke faɗin cewar su ba su da wakilci.
Hassan Sardauna kenan, wani mai yin sharhi akan al'amura da ke a tarayyar Najeriya, wanda kuma shine cikamakin jigon rahotannin na maraicen yau.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin birnin Yamai sun zargi gidajen mai masu zaman kansu da sayarwa 'yan ta'adda man da suke amfani da shi da ababen hawa suna kai harare a yankin Tilaberi da kewaye. Gwamnan birnin Yamai ne ya bayyana haka a lokacin wata ganawa da ya da masu gidajen man, wanda ya shaida masu irin matakan da suka tanada akan wannan batu. Kuma wakilinmu na birnin Yaman, Gazali Abdou Tasawa, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnan birnin na Yamai, Birgediya Janar Asuman Haruna, ya fara ne da shaidawa masu gidajen sayar da man da ya tara a gabansa a birnin Yamai da cewa binciken da suka gudanar ya ba su damar gano cewa kusan kaso 60 cikin 100 na man fetur da 'yan ta'adda ke amfani da shi a ababen hawansu da suke kaddamar da hare-hare a yankin Tilaberi mai ne da suke samu daga gidajen mai na birnin Yamai, wanda a yau ke kunshe da gidajen mai 339. Gwamnan ya zargi gidajen man da yin karan tsaye ga kudurin doka da ya haramta sayar da mai da ya wuce lita 50 ga masu zuwa saye a jarka. Matakin da gwamnan ya ce gwamnati ta ɗauke shi ne da nufin katse hanyar samar da mai ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Il y a eu quelques stations qui ont été fermées par le gouverneur.
Ya ce mun ɗauki matakin rufe wasu gidajen mai da suka taka wannan doka, inda muka kiro masu gidajen man muka gabatar musu da hujjoji na hotunan da muka ɗauka kan abin da ke faruwa a gidajen man nasu.
Vous savez bien et pourquoi. Parce que lorsque le gouverneur ferme une station, nous convoquons le promoteur pour lui montrer les preuves, photo à l'appui. Et le monsieur se tait, il s'en va.
Akasarinsu sukan yi shiru suka tafi.
Après quelques mois, on rouvre cette station-là avec une dernière mise en garde.
Bayan 'yan watanni mun sake buɗe musu gidajen man nasu tare da yi musu kashedi na ƙarshe.
Mais malgré ça, nous avons constaté qu'il y a toujours des stations qui continuent à piétiner ces mesures sécuritaires.
Amma duk da haka mun lura akwai masu gidajen man da suka ci gaba da taka wannan mataki na tsaro da muka ɗauka. To ko a makon da ya gabata na ba da izinin rufe gidan mai na Ola da ke kan hanyar zuwa garin Torodi, bayan da muka gano cewa ana ɗaukar mai daga cikinsa ana kai shi yankin mai haɗari domin amfanar da 'yan ta'adda.
Pas plus tard que le vendredi passé, j'ai fait fermer la station Ola, route Torodi, parce que au niveau de cette station, du carburant est servi et transporté en zone rouge au profit des terroristes.
Domin yi wa wannan tufka hanci dai, gwamnan birnin na mai Birgediya Janar Asuman Haruna ya tilasta wa masu gidajen mai kafa kyamarori domin sa ido kan yadda aiki ke gudana a gidajen man nasu.
Nous allons vous donner tous un délai d'un mois pour que chacun installe au niveau de sa station une caméra de surveillance qui servira au promoteur pour son propre contrôle, mais qui servira au CRS également pour des contrôles.
Ya ce daga yanzu mun ba kowanenku wa'adin wata ɗaya na ya kafa kyamarori a gidajen mansa. Kyamarorin da za su baiwa shi kansa mai gidan man damar sa ido kan yadda aiki ke gudana a gidajen man nasa, su kuma baiwa hukumomin tsaro damar gudanar da bincike a kai.
Celui qui, au bout d'un mois, au CRS également pour des contrôles.
Duk wanda bayan wata ɗaya bai kafa kyamarori a gidajen man nasa ba, to kai tsaye za mu rufe gidan man.
Celui qui, au bout d'un mois, n'installe pas de caméra de surveillance dans sa station ou dans ses stations, on ferme la station.
Kuma muna ƙara jaddada muku kashedin hana sayar da man ba a kan ka'ida ba.
Nous allons faire appel à votre esprit patriotique, à votre esprit de civisme pour vous demander d'arrêter.
Domin duk wanda ya bijirewa matakin a nan gaba bayan rufe gidan man nasa, za mu kuma gurfanar da shi a bisa zarginsa da haɗa baki da abokanan gaba.
Celui qui n'arrête pas, la prochaine fois que nous allons fermer la station, lui-même va aller en prison pour complicité avec l'ennemi.
Tuni dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin da gwamnan birnin na Yamai ya ɗauka.
Lallai mu muna adawa da wannan gwamnati, amma duk wani mataki wanda za a ɗauka don saboda a kare 'yan ƙasa, a kare maslahar ƙasa, a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasa, mu ko shakka babu muna goyon bashi. Kuma mai ko shakka babu su 'yan ta'addan nan suna samun mai a fagen daga tsakanin yaƙe-yaƙen da suke yi da sozawan na ƙasashen namu guda uku.
Abun da muka ji a bakin gwamnan da'irar Yamai yana ba da tsoro. Kenan akwai babban matsala, ya kamata a ƙara yin taka tsantsan bisa kan harkar tsaro, don saboda 'yan ta'adda in ba su da man yawo ba su iya su mutane ɓanna.
Sai dai ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin wasu daga cikin masu gidajen man na birnin Yamai dangane da waɗannan zarge-zarge da ake yi musu da ma kuma umarnin da aka ba su na kafa kyamarorin sa ido, suka ce su kam ya zuwa yanzu bakinsu da taba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A Nijar ɗin dai, ƙungiyar haɗin gwiwa ta ma'aikatan jami'o'in ƙasar da ke gudanar da aikace-aikace na yau da kullum ta tsunduma cikin wani yajin aiki na kwanaki 2 bayan mummunar dukan da wasu ɗaliban suka yi wa wasu daga cikin ma'aikatan a jami'o'in Doso da birnin Yamai. Daga Tawa, wakilinmu Isu Mamman ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A nan Nijar dai dukar malaman koyarwa a makarantu irin na firamare ko sakandare abu ne da ba bako ba, imma ga ɗalibai ko kuma ga uwayen ɗiya. To sai dai kuma ba kasafai ake samun makamancin hakan na faruwa a jami'o'in ƙasar ba. A makon jiya ne wasu ɗaliban jami'ar Doso suka sace wasu daga cikin ma'aikatan jami'ar, suka kuma ci zarafin su kamun daga bisani su sako su. To ana cikin wannan yanayin ne kuma wasu ɗalibai a jami'ar Emiga ta birnin Yamai suka farma wani ma'aikacin gurin da duka, wanda hakan ya kai babbar ƙungiyar su jingine aiki na wa'adin kwanaki 2. In shi Lawali Muhammad Salisu, babban magatakardar ƙungiyar ta ƙasa.
Ga kwana 3 da muka bada na kashedi, za mu tsunduma da yajin aiki na kwana 2 kamun a ciwo maganin wannan matsala. Mecece matsala? Ba yiwuwa wanda kake ba abinci kuma shine za dawowa ya bige ka, shine za zuwa ya ɗauke ka ya kai ka can cikin wani ɗaki ya rihe, yana yi ma abin da ya ga dama, kuma mu suna gani ba su cewa komi. Kenan ka gani ana cikin wannan tahiya ki ba yiwuwa da wasu aka yi faru.